An ce lokacin da suka shigo gidan Annabi Isa suna tare da mutum 12. Cikin mutum 12 na akwai wani matashi da aka kewaye gidan, ana yunkurin shigowa da makamai da sojojin Rum akan an yanke hukuncin kisa ga Annabi Isa, a rataye shi, a tsire shi, kuma a yi masa hula ƙaya, kuma a buga masa ƙofa abin nan ƙusa a ƙafa, a kafe shi, a gicciye shi, a rataye shi, kuma a yi masa hula, da shi da wani ɗan fashi da makami. Da haka sai ya tambayi su mutanen da suke cikin gidan, ya ce, to waye zai yadda a sa masa kamanceceniya da ni, shi a yi masa wancan hukuncin, ni kuma Allah ya ɗauke ni zuwa sama? Sai kowa ya shiru. Sai wannan matashi, kazan matasa, ya ɗaga hannu ya ce shi ya yadda. Ya sake na yana tawa har sau biyu, har sau uku, wannan matashin yana cewa shi ya yadda. So da haka sai girgije ya sakko, sai Annabi Isa ya taka ya hau kan girgijen, sai girgijen ya sama da shi. Shi kuma wannan sai ko aka ga kamanninsa sun ɗauka ma da Annabi Isa. Suna zuwa suka danƙe shi, aka waje da shi, aka je ana duka, ana zagi, ana duka. Maryam da ta hango shi ta ce, wannan ba ɗana ba ne, ba ɗana ba ne wannan, ba Isa ba ne wannan. To shi yasa sai waɗanda suke gurin sai suka rabu kashi biyu. Sun san akwai mutum 12 a gidan bayan Annabi Isa, kuma an samu mutum 12n ba Annabi Isa. Idan wannan da aka kashe Annabi Isa ne, to ina wannan matashin, tunda ba a ƙara ganinsa ba? Idan kuma wannan matashin shi ne ya kama da Annabi Isa, to ina Annabi Isa? Shi ne walakin shubbiha lahu, an sa su a cikin shubaha da rikici. Har yau an kasa warware wannan matsalar. Shine ana jin akwai Ahmad Deedat ya rubuta littafi Who Removes the Stone. Bayan wannan abin ya faru Juma'a da suke kira Good Friday, kuma sannan ya tashi, kamar da suke cewa dama ya ce wai za a kashe shi zai kwana 3, da kwana 3 za a daga zuwa sama. Bambancin daga saman musulmi da kuma na Kiristoci shine su sun ce bayan an gicciye shi ya mutu kwana 3 ne kuma ya tashi ya sama. Mu kuma mun ce a'a, ba a ma kashe shi ba, ba ma shi aka kashe ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su kuma gicciye shi ba. Da haka da gicciyewa na cross da ake yi guda uku da kuma kashewa babu ita a lissafin musulmi. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Shi yasa har yanzu akwai wasu ɓangarori daga cikin Kiristoci waɗanda har yanzu su ma ba su yarda cewa wannan gicciyayyen shine Annabi Isa ba. Har yanzu suna na akan wannan.